Ta ɗago idanunta ba sai ta tsinci kanta a tsakiyar ofis ɗin a gaban tebul ɗinsa. A sannan ne ta ɗago da kanta tana shirin masa magana. Wani irin razana Fatima ta yi tana ja da baya. Abun mamaki ma sam Aliyu Haidar bai san da shigowarta ba. Dan sun yi nisa wajen yin romancing ɗin junansu shi da wata yarinya da sam Fatima bata san wace ce ita ba. Rufe baki Fatima ta yi da hannayenta duka biyu ta ga iskanci muraran babu argus. Gaba ɗaya hannun Aliyu Haidar yana kan breast ɗin wannan yarinya da ta fito da su waje saboda tacewa. Bakinta na haɗe da nashi, baka jin komai sai saukar numfashinsu. Tana saman cinyarsa yana juya ta haɗe da shafa ta kamar mage. Yana wani irin lailaya ta sai wani matse ta yake yi. Da gudu Fatima ta yi baya tana ficewa haɗe da barin ofis ɗin, wanda bata tsaya a ko ina ba sai a wurin da Khadija take aiki. Ganin bata a wurin ne yasa Fatima zama tana gode wa Allah, duk da hawaye ne ke bin fuskarta. A yau ne rana ta farko da ta ganin iskanci da tsinewa a gaban idanuwanta, kuma babu yanda ta iya. Yau na shiga uku ne Fatima, nan Allah ya kawo tabbas zan gudu wallahi, daga yau na bar ƙara zuwa wannan ma'aikata. Ba zai yiwu da yarinta ido na su makance ba saboda ganin tsaraicin wani ba, saboda ganin tsaraicin wani ba. Bata ƙara ce maganar tana goge fuskanta. Fatima, lafiya na ga kin wuce wanki kamar da damuwa a tare da ke? Khadija ta yi magana da isowanta kenan. Saurin makalo murmushi Fatima ta yi haɗe da cewa, la ba komai fa Khadija, na zo na ɗan huta ne. Okay tam shikenan, wallahi kin ga yanzu har na ji sanyi a zuciyata. Ƙawata, bari na je na dawo mun yi hira, na gama musu wancan ƙaddararren aikin nasu, na gama musu wancan ƙaddararren aikin nasu. Dariya ta yi tana cewa, tom shikenan. Bayan tafiyanta ne Fatima ta miƙe tana karkaɗe jikin nata haɗe da cewa, wa ni in zauna a nan, in kin gani a lahira ai kai na aka yi. Yanzu gidan mahaifina na yi, ko da zan yi sati ban ci ba kuma gwara na gwammace zama da mutunci na. Tana gama faɗin haka ta nemi hanyar ficewa daga ma'aikatar ba tare da ta yi komawa ba tare da ta yi wa kowa sallama ba. Shi kan ficewar Fatima ne yasa Haidar jin kamar an wanke shi da mari. Gigib yayi yana ture redi daga jikin shi. Ƙara haɗe jikinsa za ta yi ta ji ya daka mata wani fitinannen tsawon da bai taɓa yi mata ba. Tsoro ne ya ɗarsar mata nan nasa wanda ya sa hankalinta tashi. Haidar, mai na yi maka? What do you I do for me? Ina son ka. Ke tashi ki fita please, I don't want to see you again. Out! Yayi maganar a zafafe cike da baƙin ciki da ƙunar rai na rasa gane kan gadon shi. Lokaci ɗaya ta ɗauki jakarta daga saman tebul ɗin tana share ƙwalla ta fice tana faɗin, "Thank for all what you did." Bai kalle ta ba har ta fice. Tsintar kansa yayi cikin wani irin yanayi da ya kasa fassara abubuwa da dama. Jiya yana jin haushin kansa tsawon lokaci yana a hakan kamin ya miƙe. Tsawon a lokaci haka yana yin haka kafin ya miƙe ya fita. Ban tsaya a ko'ina ba sai a harabar wannan babban ma'aikatar. Parking space ya nufa yana ɗaukar motar shi, don a halin da yake ciki baya tunanin zai samu nutsuwa ba tare da ya je ya ga mahaifiyarsa ba. Ita ta saba kwantar masa da hankali a duk lokacin da yake cikin damuwa irin wannan da ya rasa dalilin shigarsa. Akan titin PZ ne ya hango ta tana tare da mai adaidaita sahu, wanda ƙwarai ya yi mamakin haka, wato ma ta riga ni barin kamfanin kenan. Tam ina za ta je? Idan ta tafi za ta dawo kuwa? Tambayoyin da ya tsinci kansa na masa kenan. Dafe kai yana ɗaura hannuwansa baya ba saman goshinsa da yake jin wani irin gumi na tsatsafo masa kamar wanda ya yi mata wani irin mugun abu. Idon shi na ƙasa, zuciyarsa na ce masa ka je ka same ta idan ka yi haka. Kamin ya ƙarke tunanin mafita ne ya neme ta ya rasa a bakin titin. Ƙara dafe kansa ya yi, wanda lokaci ɗaya ya ba mu kansa tambaya da cewa, me ya haɗin ka da ita ne wai? Dan ta tafi kana da dubunta. Dan ƙaramin tsaki yayi yana jan motarsa haɗe da nufar GRA Hanwa. Ɓangaren Muhammad Fulɓe kuwa, kamar yadda aka yi masa bayani akan ta kasance shi da Lukman suka je inda su Atika ke da zama. A daidai ƙofar hotel ɗin nasu ne suka haɗu da Atika da ƙawarta Sailuba. Taɓo Atika Sailuba ta yi tana washe baki haɗe da nuna mata Muhammad Fulɓe tana cewa, "Oh Atika, kalli Muhammad Fulɓe, dama irin waɗannan manyan mutanen suna zuwa nan wurin." Bin wurin da Muhammad yake inda suke tahowa suka yi. Atika ta kana ta basar don ita ma ta kasa zama ba ƙauyiya saboda kallon Muhammad Fulbe. Ta ga irin ingarman namijin da ake kira da ingarma. A tsaye yake, dogo ne ba shakka, yana da buɗaɗɗen damtse, gashi shi bai ƙiba ba shi kuma ba siriri ba. Don namiji ne mai zafi. Tabbas wannan shi ake kira da ingarma, kuma koma me yana da nuna nasa'a. Yana da nunawa. Kar ki zubar mana da class mana, a nan wurin babu wanda ba za mu gani ba.
Har shugaban ƙasa, cewar Atika tana kau da kanta gefen Sailuba. Eh, na san da wannan, amma ai kin san Muhammad Fulɓe. Su masu buga wasan ƙwallon duniya ai sun fi wasu shugabannin ƙasan. Su da idon gari talauci ya same su, duk tattalin arzikin su ne yake raunaka. Mutum ɗaya irin Muhammad Fulɓe yake ba su taimakon wannan ƙasa ta rayu kamar ba yanda take. Kin ga ko ai sun fi shugaban ƙasa ma, tunda suna abin da ya fi na shugabannin. Haka ne Sailuba, amma ki shiru, this is the first time da na taɓa ganin sa. Addu'a zaki mana Allah ya sa ya gan mu ya taya. Cewar Atika tana wani basarwa haɗe da canza salon tafiyar ta lokaci ɗaya. Hi, ta ji an ce ta gefenta. Juyawa ta yi don ganin waye, ta ga wani babban mutumi. Kau da kai tai tana ɗan jan ƙaramin tsaki mara sauti, a zuciyarta tana cewa nisa nake jiran Muhammad Fulbe mai zati da cikar kamala, amma wannan mai kama da kwaɗon yana shirin lalata min aiki. Ita kam Sailuba dariya ta yi kusan yi tana mamakin son kai irin na Atika. Daga ganin ita wato ce daga ganin namiji ta ce ita zai shigo wa hannu. A zuciyar Sailuba ce take cewa mai zai yi da mu mutumin da ke tafiya da Turawa kafaɗa da kafaɗa, ko pictures ɗinsa zaka gani matan Turawa ne yayyaɓe da shi. Tabbas shi ma ɗan hutu ne, amma ba irin su yake yi ba. Maganarsa suka tsinka a lokacin da ya isa gabansu yana kallon Atika haɗe da kiran sunanta da Fulɓe. Ɗago kai Fatima ta Atika ta yi tana kallon sa haɗe da yin fuskar ban fahimta ba. Fulɓe ka ce? Ya kuma tambaya a karo na biyu. Kamin Atika ta yi magana ne Sailuba ta ce ba sunanta Fulɓe ba, sunanta Atika. Wani irin hutu ya sauke mai nuna tsallar damuwarsa kamin Lukman ya ce don Allah Hajiya Atika, ba kuma ki san wata mai suna Fulɓe ba fa, ko da 'yar uwarki ce, don kun yi kama sosai. Cike da jin haushi, dama ba da ita suke nema ba, ta ce ban sani ba gaskiya, ni ce dai kaɗai na sani, ko da a 'yan uwana babu mai kama da ni. Ƙila ka san kama ta yamɓu ne, maybe shine kuka yi zaton ni ce wacce kuke nema. But kar ku damu, kuma me kuke buƙata za mu iya muku ai. Ta yi magana tana wurga ma Mr. Fulɓe, Muhammad Fulɓe, wani irin kallo. Kau da kansa yana furta "Oh Allah" a hankali kamin ya juya, bai ce musu komai ba ya nufi motarsu yana shigewa. Godiya da kuma yayi musu, shi ma yana bin bayan abokin nasa suka bar su Atika da takaicin Allah ya ba su maza irin su da suke mafarki, kuma gashi sun kuɓuce musu, suka ja tsaki. To sai mu je ko? Atika ta yi ma Sailuba magana tana yin gaba, haka ita ma Sailuban ta yi magana zuciyarta a cunkushe. A motar nasu ne da shigar Lukman ya ji Muhammad na cewa "Okay to Dad, insha Allah." Yana katse kiran Lukman na "Lukman, ka shirya mana tafiya gobe, za mu koma Nigeria." Okay Lukman ya ce masa, don ya san a yanzu baya da wani buƙatar magana ko da kuwa akan wasan ƙwallon ƙafar da za su yi da Algeria ne a yanzu. Daidai shine abu mafi muhimmanci a gare su, amma ya san ba halin masa magana a yanzu. Hakan ya sa shi yin shiru yana driving nasu, babu mai cewa uhum bare mm. A gidan Mama Uwale kuwa ba komawa Fatima ta yi ɗan mamaki, don ba wannan lokacin ta ce za ta dawo ba, amma abin ga rashin kula irin na mama sai bata tanka ta ba. Haka Fatima ta zauna, abincin yar baɗe ta mai da mai da yaji da mama ta kawo mata ta kasa cin shi, sai tunanin kurum take lokaci guda lokaci bayan lokaci ta miƙe ta je ta dawo ta zub da miyau, don ta tsorata da ganin yadda sa Aliyu ke shan bakin wannan yarinya, ita ma tana shan nasa. Tir ƙazanta, abin da take cewa kenan, sai ta miƙe tana fita waje tana zub da miyau ɗinta. Ke Fatima, wannan zub da miyau haka, ke da ba kya son ƙazanta, yau kuma ke kike yi da kanki, cewar Zulai da take ma kanta da yake ma ɗan nata tsarkin da take yi wa matan gidan kitso, don ko kun san ita sana'ar kitso ne gare ta. Bata tanka ta ba ta shige ɗakin Mama Uwale don ta yi bacci ko abin ya goge a ƙwaƙwalwarta, amma ina, ta kasa rufe idanuwanta, tana rufewa hoton take hangowa. Wata da ko a ido babu kyan gani abin da suke yi. Baya ga Yahudu, wannan sai ka ce kwartan manya shine da wannan halin, bai kallon mace sa'ar shi sai irin jigajigan balagaggun manyan hajiyoyi nan saboda jaraba. Ni dai saboda jaraba, ni dai bana cewa komai. Ku tambayi Maman Teddy ta ba ku labarin kwartan manya domin nishaɗantar da ku a yanzu. Ban da wannan nishaɗin, cewa Fatima tana komawa haɗe da kwanciya saman katifan Mama Uwale. A washe gari ne har ƙarfe 10 Mama Uwale ta ga Fatima bata shirya ba. Wannan yasa Mama Uwale ta ɗaga labulen ɗakin zaurawan tana kiran sunanta. Auta, auta, kin fa makara zuwa wannan lokaci ya wuce fa. Mama, ba za ni ba, na fasa zuwa aiki masana'antar. Eh, menene kika ce? Auta na sai ka ce wata marar rabo, cewa Mama Uwale cike da mamaki. Rabi ne ta yi tsullum wurin cewa ai ba ma marar rabo zaki tsaya cewa ba, a'a, dole ne kawai ta tashi ta shirya ta tafi inda za ta je, ba kullum ta yi ta zama a gida ba kamar matan gida. Ƙwarai kuwa, cewan sauran yayin nata. Suna shirin buɗe chapter ta ne yasa Fatima miƙewa cike da jin haushi tana ficewa daga ɗakin haɗe da nufar rijiyar gidan tana ɗiban ruwa don ta yi wanka ta shirya kamar yadda mama ta ce da ita.
Fatima ta shirya tsaf cikin shigar uniform ɗinta kamar yadda ta yi jiya. Tana shiryawa tana magana zuci da cewa yara ƙanana suna san rashin kunya, sun iya yin shi salo-salo. Allah ka shirya mana zuri'a, ka ƙara riƙe mana girman da za mu yi. Dan na saki fuska sai wannan yaron ya nemi raina ni, ƴan iskan yara kawai. Ta ja tsaki. A haka ta fito tana cewa mama Uwale sai ta dawo. A dawo lafiya mama ta yi mata tana shigewa cikin ɗakinta. Bayan Fatima ta isa kamfanin ne kamar yadda ta saba, a ofis ɗin Muhammad Fulɓe ta isa. Ta yi ayyukanta kamar yadda ta saba, tana kammala ta zauna shiru tana tunanin abubuwan da ya faru tsakaninta da Sir Aliyu Haidar. Tabbas ta yi kuskure wurin barin kamfanin jiya. Miƙewa ta yi a hankali tuno da kiran da aka ce yana mata tun jiya bata je ba, kuma ta san bai ganta ba. Wannan yasa ta nufi ofis ɗin Aliyu Haidar. Knocking ta yi tana jin sautin muryarsa can ƙasa yana cewa "Yes." Shiga ta yi tana kame da hannunta duka biyun. A zantatar da shi yana shan executive ɗin gaban shi da ke kan tebul ɗin sa. Ta kira sunansa a hankali cike da jin tsoron Aliyu Haidar don bata san mutum ɗan iska. "Yes," ya bata amsa a taƙaice yana jan maganganun haɗe da kallon fuskarta. Ɗauke kai ta yi gefe tana cewa na ji an ce kana son gani na shine na zo. Okay, sai yanzu kika ga daman zuwa? Yayi magana yana kallon gefenta. Wani abu ne ta danne a zuciyarta tana mamaki da jin haushin rainin hankalin da yake shirin yi mata. Okay, ka yi haƙuri na zo yanzu. Ci gaba yayi da amfani da kwamfutar gaban shi. Tana tsaye kusan mintuna 2 sai ta ga ya miƙe yana takowa inda take. In yi haƙuri a'a Fatima ko? Yayi magana yana zuwa dab da ita. Fatima bata yarda tana cika baki da tsiwa ba sai a yau. Ashe duk abin nata na cika baki ne, bayan fage ne. A yanzu gaba ɗaya jikinta rawa yake. "Eh," ta ba su amsa a taƙaice tana shirin kaucewa don ta bar masa ofis ɗin. Bata yi tsammani ba kawai ta ji ya riƙo hannunta yana manna jikinsa da nata. Wayyo! Saurin kai hannun shi yayi yana rufe mata baki yana haɗe ta da bango. Hannun nata na saman rigarta don tuni yar hijab ɗin ta yaye sama. Ba inda yake hari face saman breast ɗinta da suka fi ɗauke masa hankali. Sunan da bra a jikinta amma a tsaye suke kyam kamar bata ɗaura brazier ba. Abin kaga Fatima da saurin kuka, tuni hawaye ya fara wanke mata fuska. Gaba ɗaya ya gama rufe mata jikin shi, motsi ta kasa, addu'a kurum take wanda da tuni ta saurin hankaɗe ta tana yin baya da gudu ta bar ofis ɗin. Komawa ya zube saman kujera yana sauke haki. Lumshe ido yana buɗewa a hankali ya furta kalmar da bai shirya ba bai kuma yi zaton za ta fito ba daga bakinsa ba. "I love you, Fatima." Haka ya furta mata. Ya ƙara cewa "I love you." Kwantar da kansa yayin da ya limse idanuwansa ke kallon sama. Limshe idanuwansa yake yana buɗewa a kowanne sa'i. Gizonta yake gani. Miƙewa yayi jikinsa babu ƙwari yana barin ofis ɗin wanda sam ya rasa inda zai nufa. Wannan ya sa shi nufar parking space yana shiga motar shi haɗe da barin kamfanin ba tare da ya shirya ba. Ɓangaren Fatima kuwa tunda ta kuɓuta daga hannun shi hawayen idonta suka tsagaita da zubo mata. Can bayan wani kwana ta nufa wanda babu mai zuwa wurin sai masu ba mu fulama ruwa. Wuri ne mai kaman garden wanda ita ma ta yi mamakin ganin wannan wurin. Zama ta yi tana mai da numfashi a cewa kai na ga ta kaina ni Fatima, me na yi ne ko wani namiji ya gani tsakanina da shi sai maganar banza? Tabbas dole ne na ɗauki mataki akan wannan Sir Haidar ɗin don ba zan iya jure wannan iskancin ba. Ko na faɗa ma Mama Uwal ta san halin da ake ciki don bana tsammanin idan na bar kamfanin nan a yau zan dawo aiki, zan dawo cikin ta gobe. Haka ta yi ta saƙe-saƙe da warwarewa lokaci kamin ta ɗauki kusan awa ɗaya. A haka ta miƙe tana komawa bakin aikin nata inda suka da suke ta nufa dan dai a raba ma'aikata kofi. A tare ta taya ta suka yi gama wanda ba su samu cikakken hutu ba sai wuraren ƙarfe 6 PM sannan suka kamo hanyar dawowarsu gida. Zaune yake yayi ɗaiɗai a falo yayin da AC ke ratsa fatar jikin shi. Ƙafarsa akan tebul yana da manyan idanuwansa a rufe kamar mai jin bacci. Gefe guda wata ma'aikaciyar gidan ne tana matsa masa ƙafa kamar yadda ya yi mata umarni. Dan daga shigowa gyaran falon nasa ne ya bata wannan aikin da babu yadda ta iya sai ta yi shi. Hajiya Haulatu ne ta shigo falon cike da takunta na wayewa da kuma isa. Ba tare da ta yi duba da 'yar aikin da ke durƙusa sai shafa kan kafar Aliyu Haidar take tana matsawa haɗe da mirza masa shi kuma sai lumshe ido yake yana ji a ran shi kamar Fatima ce take masa haka. A hankali cikin wani irin romantic voice yake furta "Thank you." Don't gani yake fa wannan Fatima ce. Jin hannun Hajiya Haulatu a bisa wuyansa tana taɓa shi da faɗin "Subhanallah Haidar, me yake same ka? Na ji jikinka da zafi, me yake damun ka?" Ɗaura kansa yayi bisa kafaɗar momin nasa da ke zama kusa da shi wanda kamar yadda ta saba masa haka ma ta yi masa a wannan karon. Shafa kansa take tana sa yatsunta cikin sumar gashinsa, a hankali take furta masa kalmar "Sorry." Wani irin ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya furta "Mom, I love her, I must, I love Fatima, ina son ta." Murmushi Hajiya Haulatu ta yi tana ƙara shafa kansa tana cewa wace yarinya ce mai wannan rabon haka da har ta ci sa'ar samun my handsome lallai.
Ta zo duniya a sa'a. Dariya Aliyu Haidar yayi yana ƙara lafiya jikin mahaifiyar tasa da cewa, "Mom, kina tsammanin za ta so ni? Why you see so? Ita ce ta faɗa maka ba ta son ka? Ita wace ce? ‘Yar waye? Waye mahaifinta?" "Ban sani ba mom, amma ban faɗa mata ina son ta ba. Ke ce kika fara sani saboda kina matuƙar muhimmanci a rayuwata." Murmushi Hajiya Haulatu ta yi kamin ta ce, "Don't worry love, za ka same ta, kaji?" Numfashi ya sauke yana murmushi don ko ba komai Hajiya Haulatu ta kwantar masa da hankalinsa. Washe gari san Fatima bata yarda sun kuma haɗuwa da Aliyu Haidar ba, wanda tsawon kwana 2 kenan da faruwar hakan. Ko da ya aiko ya ce ta zo, san bata zuwa, sai ta kama wani aikin. Wannan ya kular da zuciyar shi don Aliyu akwai zuciya. Tun daga wannan ne ya fita sabgar Fatima. Ko da aka yi taron mitin na kilina da masu share-share, shine ya yi musu jawabi da ja musu kunne akan ayyukansu. Abin nasa ya bata mamaki ganin kallon inda take bai yi ba. Fuskarsa ɗaure kamar bai taɓa dariya ba. Bayan ya gama musu jawabi ne ya kalli sakataren Sabulbe yana cewa, wacce take personal maid na Sabulbe ta zama a shirin ta, gobe zai shigo kamfani insha Allah. Sannan ina buƙatar cleaner guda biyu suke so su gyara min ofis na, a komai nake son a canja min shi mazauninsa. Yana magana cike da ba da umarni. Cikin girmamawa sakataren ta ce, "Okay sir." Allah sarki talaka bawan Allah, kowanne wulaƙanci shine haka ake masa, haka ƙasƙanci ma, Fatima ke magana a zuciyarta. Muryar sakatariyan ta ji tana cewa, "Fatima, Khadija, ku je ofis ɗinsa Aliyu Haidar ku yi masa aikin da ya ce, saura kuma kowa ta koma bakin aikin nata." Jiki a mace Fatima ta bi bayan Khadija da bata san dawan garin ba. Ko da suka isa ofis ɗin, daidai Aliyu Haidar na ƙoƙarin fitowa. Gaishe sa Khadija ta yi amma san bai amsa ba, haka ta wuce su ko kallon su bai yi ba. "Mu fara aiki ko Khadija?" cewan Fatima tana jan kujerar ofis ɗin. Kai a wannan lokacin sun sha wahalar juya komai na ofis ɗin, sun kwashi awa 2 suna wahalar, har files ɗin sai da suka sauya ma mazauni. Daidai wannan lokacin kalmalawa ne suka huta. Khadija na cewa, "Wash, mun aikata fa yau." Sai gashi ya shigo. "Sa kaga mun kammala, yayi ko?" Khadija ta yi magana tana murmushi. Bai bata amsa ba face bin ofis ɗin da yake da kallo. Wani irin murmushi yayi mai ma'anoni kamin ya kalle su yana cewa, "Kun yi aiki amma bai mun ba. Ku sake sauya komai, na baku minti 30." Yayi magana yana kallon gefen da Fatima take. Yayi magana yana kallon inda Fatima take, kuma yayi haka ne daman domin Fatima ta ji haushi. Shiru Fatima ta yi tana sauke kanta ƙasa don ta lura duk muguntar da Aliyu Haidar ke yi musu saboda ita ne. "Ku ƙara canza min komai, ya sauya daga mazauninsa daga nan sai na gani na karo na biyu idan canjin yayi min." "Okay sir." Abin da suka ce kenan suna juyawa haɗe da fara jan kujerun da ƙoƙarin sauya ma komai mazauninsa a karo na biyu kamar yadda ya ce. Ficewa yana bar musu ofis ɗin wannan wanda suna aikin, ƙwalla na ciko idon Fatima, sai mai da ita take don ba ta son kowa ya san me ke tsakaninta da Sir Haidar. Ita kam Khadija sai 'yan gunaguni take a ciki. A haka suka ƙara sauya decoration ɗin wannan wurin.